أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, kafin mu ɗan yi ɗan ta'aliki, zan ɗan sa mana wato khutubar yau ta Malam Lawan. Kafin
Tana aiki, Allah ya ce
dan yaƙuri da Allah, zan ɗan sa mana khutubar malam ta yau.
Manzo Allah bai koyar da wannan ba. In da wannan addini ne, ‘ya'yansa za a fara masa, iyalansa za a fara ganin sun masa, sahabbansa za a ba. Wata rana da na Fatima ta taɓa ɗaukar carbi ta je kabarin manzo Allah tana lazu. Babu wata rana da Sayyidina Ali ya taɓa ɗaukar wata waƙa ya je gaban kabarin manzo Allah ya rera.
Babu.
Babu wata rana da wani daga cikin sahabbai ko Ahlul Baiti ya je gaban kabarin Annabi dan yayi addu'a. Babu.
Babu.
Daka duk wanda yayi a yau ƙarya yake yi, shirka yake yi, bid'a yake, son zuciya yake, ba Allah ne ya ce ai ba.
Allah.
Wannan ne in an faɗa sai su ce ba a san Annabi, kuma ƙarya ne. Idan kun ce wannan shine san Annabi, kenan yanzu ku kuke san Annabi, wa'ancan ba sa san sa? Iyalansa, sahabbansa, matansa, ƴaƴansa su ba sa san sa tunda ba su yi ba? In ku kun yadda sun fi kowa san sa kuma ba su yi ba, to mu irin tasu soyayyar muke so, ba taku ba.
Gaskiya ne.
Wannan ita ce soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaskiya, kuma wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tabbata a duniya.
Wannan haka yake.
Nana Aisha take ba da labari, cikin matan Annabi guda biyu akwai waɗanda sun yi hijira zuwa Habasha. Ummu Habiba, Ramla bintu Abi Sufyan kenan, sai kuma Ummu Salama, Hindu bintu Abi Umayya. Waɗannan mata ne biyu daga cikin matan Annabi, ya bar duniya sun masa takaba. Aisha ta ce lokacin da Annabi ya kwanta cutar ajalin da bai tashi ba, waɗannan matan suna kewaye da shi sai suke hira.
Allah.
Domin su sun taɓa zuwa Habasha, Habasha garin Kiristoci ne, sun ga yadda ake wa coci. Idan mutumin kirki ya mutu sai a binne shi a coci, sai a zo a yi hotuna a coci. Sai suke cewa in Annabi ya rasu ina ma a yi masa abin da muka gani a Habasha, a wata coci wacce ake kira da suna Mariya. Aisha ta ce Annabi yana jin zafin rashin lafiya, su ma yake, amma ya firgigid ya farka. Sai ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa da Nasara dan sun riƙi kaburburan annabawansu da mutanen kirkinsu sun mai da su masallatai. Idan mutumin kirki ya mutu a cikinsu sai su gina masallaci a kan kabarinsa, sai su zo duk su yi hotuna. Sai manzo Allah ya ce ulaika sharrul khalqi inda Allah, waɗannan su ne mafi munin halitta a wajen Allah. Aisha ta ce Annabi ya faɗi haka ne don ya ja kunnen waɗannan matan nasa da sauran al'ummarsa. Amma yau kai ka zo da sunan Annabi ka gina kabari a masallaci a makabarta akan kabarin shehuwa ne, kowa ne, kowa ne, wani wajen ma shurin ƙasa ne ba kabarin saboda a damfari mutane. Sai a gina masallaci a ce kabarin wali wane ne, shekara 100 kaza da mutuwarsa, daman ya ce ba mai gane shi sai wali dan uwansa.
Gaskiya ne.
Yanzu kaga ya naɗa wa kansa walittaka kuma ya cuci mutane, ya sace filin mutane, ya gina kabari akan shuri, kuma ya ɓatar da bayin Allah na gari. Saboda ƙaunar da bayi suke wa Allah ta gaskiya, ƙaunar da suke wa manzon Allah ta gaskiya, amma kuma sun faɗa hannun macuta 'yan damfara marasa tsoron Allah.
Wallahi haka shi.
Mutanen da kullum ba abin da ke gaban su sai abin da za su samu na duniya, amma tunanin lahirar su ko lahirar wani ba ita ce a gaban su ba.
Gaskiya ne.
Kullum wasa da hankalin al'umma. Yau ka zo da wancan curin dutse ka ce daga ina ka samu, yau ka zo da wancan isga ka ce daga ina ka samu, yau ka zo da wancan faskare ka ce daga ina ka samu. Wannan shine addinin musulunci. Wannan shine addinin musulunci.
Wallahi ba addini ba ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ya ba amma kuma sun fada hannun macuta ƴan damfara marasa tsoron Allah.
Kai, gaskiya sai mun ƙara jin nan sosai. To.
Mutanen da kullum ba abin da ke gaban su sai abin da za su samu na duniya, amma tunanin lahirar su ko lahirar wani ba ita ce a gaban su ba. Kullum wasa da hankalin al'umma. Yau ka zo da wancan curin dutse ka ce daga ina ka samu, yau ka zo da wancan isga ka ce daga ina ka samu, yau ka zo da wancan faskare ka ce daga ina ka samu. Wannan shine addinin musulunci.
Da Allah wane ne ya fahimci wannan? Dan girman Allah wa ya fahimci wannan?
Yau ka zo da wancan curin dutse ka ce daga ina ka samu. Yau ka zo da wancan isga ka ce daga ina ka samu. Yau ka zo da wancan faskare ka ce daga ina ka samu. Da Allah wa ya gane wannan? Dan Allah wa ya gane wannan saƙon? Ni dai na gane. Eh, da Allah wa ya gane wannan saƙon? Ni dai na gane wallahi. Da Allah wa ya gane? Wallahi ni dai na gane saƙon. Yau ka zo da wancan isga, wallahi na gane saƙon. Yau ka zo da curin dutse ka ce daga ina ka samu, wallahi na gane saƙon. Eh, ni na gane. In kai ma ka gane kana da basira. Eh, in kai ma ka gane kana da basira. Yau ka zo da wancan faskare ka ce daga ina ka samu, ni dai na gane wallahi. Wallahi malam, dole irin waɗannan saƙonnin da kake bayarwa yana isa zuwa hankulan jama'a. Dole ne waɗannan mutanen wallahi su yi ma sharri. Dole ne waɗannan mutanen su so su kai ka ƙasa. Wallahi irin wannan saƙo da yake shiga ƙwaƙwalen masu hankali, da yake wayar da al'umma, za a gane 'yan damfara, wallahi dole su sa ka a gaba. Wallahi dole su yi ma sharri wallahi. Ni dai na gane irin wannan saƙon kuma ana ganewa. In kaga 'yan bid'a sun yi ca a kanka, to saƙonka yana shiga. Saƙon yana zuwa inda ake so ya je. Saƙon yana kaiwa, yana tasiri. To ta nan ne za su sa ka a gaba, saboda kasuwarsu kake korewa. Eh, kasuwarsu kake korewa. Eh, ni dai na gane wannan saƙon wallahi. Eh, yau ka zo da wannan isga ka ce daga ina ka samu. Yau ka zo da wannan dutsen curin dutse ka ce daga ina ka samu. Yau ka zo da wancan faskare ka ce daga ina ka samu. Ni dai na gane.
Ka samu. Yau ka zo da wancan isga ka ce daga ina ka samu. Yau ka samu. Yau ka zo da wancan cuta ƴan damfara marasa tsoron Allah. Mutanen da kullum ba abin da ke gaban su sai abin da za su samu na duniya, amma tunanin lahirar su ko lahirar wani ba ita ce a gaban su ba. Kullum wasa da hankalin al'umma. Yau ka zo da wancan curin dutse ka ce daga ina ka samu. Yau ka zo da wancan isga ka ce daga ina ka samu. Yau ka zo da wancan faskare ka ce daga ina ka samu. Wannan shine addinin musulunci. Wannan shine addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu
Wallahi summa tallahi na gane. Dole wallahi dole su yaƙe ka ai akramaka Allah, dole su yi ma sharri ai. Yan bid'a dillalan sharri wallahi dole su yi ma. Saboda saƙonni ne yake fitowa daga ƙwaƙwalwa da take da basira, yake kaiwa zuwa ga ƙwaƙwale da suke da fahimta. Eh, saƙon ne yake kaiwa wallahi. In dai kaga ba sa hayya hayya, to ba inda saƙon yake zuwa. Eh, amma saƙo ne wanda duk mai hankali ya san inda aka dosa. Eh, masu yawo suna wasa da hankalin mutane. Yau ka zo da wancan isga ka ce daga ina ka samu kai. Yau kuma ka zo da wancan faskare da ka ce daga ina ka samu. Wallahi na gane ni dai. Eh, yau kuma ka zo da wancan curin dutse ka ce daga ina ka samu. Kai. Yan bid'a kenan dillalan sharri. Ya buji akarmakallawa a ci gaba.
Batar da bayin Allah na gari. Saboda ƙaunar da bayi suke wa Allah ta gaskiya, ƙaunar da suke wa manzon Allah ta gaskiya, amma kuma sun faɗa hannun macuta ƴan damfara marasa tsoron Allah.
Kai, wato wannan fa da mabiya yake. Kai, malamin sunna kenan. Wato duk da cewa wa'annan jahilan su ake sawa su yi wauta, duk da cewa wa'annan jahilan su ake sawa su yi zage-zage, duk da cewa wa'annan jahilan su ake sawa su yi zanga-zanga, amma kaji ane musu zato na alkhairi saboda sun faɗa hannun miyagu. Eh, su kakan iya samun su suna da kyakkyawan niyya, suna da san Allah. Kakan iya samun su suna da san manzon Allah, amma sun faɗa hannun miyagu ne. Ka dubi malaman sunna, wato mabiyan fata ake musu na alkhairi, zato ake musu kyakkyawan zato. Allahu akbar. Malamin sunna kenan. Ka zage shi ya ma addu'a, ka ci mutuncinsa ya ma fatan alkhairi, ka ci zarafinsa amma ya ma kyakkyawan zato. Malamin sunna kenan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana da imani. Dole ne a karantar da tauhidi wallahi. Dole ne a karantar da tauhidi wallahi. Dole ne, ko kun ki ko kun so. Haka aiki muka ɗauko na annabawa, haka annabawa suka yi a baya. Eh, Akwai 'yan hayaniya irin ku, akwai 'yan hayaniya, 'yan inna rududu irin ku. A zamanin annabawa akwai 'yan hayaniya, 'yan inna rududu, 'yan kayya kayya, duk akwai su a zamanin annabawa. 'Yan sharrance sharrance duk akwai su a zamanin annabawa, amma annabawan nan ba su daina koyarwa ba. Yau za a yi mitin, gobe a yi mitin, jibi a yi mitin, har ma a ce kai da ba dan wane da wane ba, laula rahatuka larajamnaka, duk mun san wannan a kissoshi na annabawa. Amma haka annabawan suke ci gaba da koyarwa. Wallahi sai mun ci gaba da koyar da tauhidi. Yau ka zo da wancan isga ka ce
Mutanen da kullum ba abin da ke gaban su sai abin da za su samu na duniya, amma tunanin lahirar su ko lahirar wani ba ita ce a gaban su ba. Kullum wasa da hankalin al'umma. Yau ka zo da wancan curin dutse ka ce daga ina ka samu, yau ka zo da wancan isga ka ce daga ina ka samu, yau ka zo da wancan faskare ka ce daga ina ka samu. Wannan shine addinin musulunci. Wannan shine addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Fushin Allah ya tsananta ga duk mutanen da suke mai da kaburburan annabawansu su zamo masallatai. Wannan fa ana magana akan annabi ma. Abinda wannan yake nunawa, in a ce za ka yi shirka da mutumin ƙwarai Allah ya ƙyale, to kai ka san cikin mutanen ƙwarai annabawa su ne lamba ɗaya. Amma ko da annabi kai shirka Allah baya kyalewa. Kai ba wai kai shirka da annabi ba, wallahi ko annabin ne ya shirka Allah ya ce ba zai ƙyale shi ba. Walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah ya ce da manzonsa tare da ya san annabinsa ba zai taɓa shirka ba, ya ce amma wallahi ko kai na gaya wa duk annabawan da suka gabace ka, na ja kunnen su, na gaya maka kai ma inda za ku yi shirka sai na ɓata ayyukanku duka, wala takunanna min al-khasirin, kuma sai ka zama cikin asararre tababban bawa, wal iyazu billah. Haka Allah ya ce balillaha fa'buduhu, ku sani Allah kadai za a bautawa, wa kun min shakirin, ka zama cikin bayi masu godiyar Allah wajen tsayar da bauta a gare shi da kadai tashi da bauta subhanahu wataala. Da haka ya uwa masu albarka, kaburburan salihan bayi, kaburburan waliyai, wani gaske ko na ƙarya, da yawa an damfari mutane da su, da yawa an cuci mutane da su, da yawa an batar da mutane da su. Kuma ba yau farau ba, tun jiya da shekaran jiya ake irin wannan damfara, ake irin wannan cin amana da sunan addini. Al-Imam Ibn Jarir Tabari ya rawaito da sanadi zuwa ga Mujahid ibn Jabr a cikin tafsirinsa Tafsirut Tabari, ya ce Mujahid ya ce game da faɗin Allah a fara'aitumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra, Ubangiji ya ce ku bani labari game da Lata da Uzza. Lata da Uzza manya-manyan gumakan da ake bautawa ne a Makka. Shine Allah yake tambayar mutanen Makka dan a tona asirinsu a fallashe su. Ku gaya min game da Lata da Uzza wa manata salisata al-ukhra, da manata cikon na uku wanda kuka zaɓa kuka ce ƴaƴan Allah ne ko waliye ne ko salihan bayi ne ko jikokin annabawa ne, ƙarshe kuka koma kuna bauta musu. To shine Allah madaukin sarki ce tambaye su game da su. Shi Lata ɗin wanda shine na farko, shine mafi girma, Lata wanda wasu malamai suka ce mu'annas ne na Allahu. Idan aka ce Allahu ana nufin Allah na gaskiya, kuma lafazin namijin lafazi ne. To su kuma Larabawan Makka mushrikai dan su kishiyanci manzon Allah tunda ya ce shi ubangijinsa shine Allah, sai suka ce to mu kuma muna da Allata. Allata kamar ta macen Allahu ne a lafazi. Manzo Allah ya ce ni kuma cikin sunayen Ubangiji na akwai Al-Azizu. Sai suka ce to mu kuma muna da Uzza. Uzza ta macen Azizu ce. Manzo Allah ya ce cikin sunayen Ubangiji akwai Manata, akwai Manata. A cikin sunayen Ubangiji akwai Almannan, Almannan. Sai suka ce to mu kuma muna da Manata. Kaga Lata mu'annas na Allahu, Uzza mu'annas na Azizu, Manata mu'annas na Mannanu. Haka wasu malamai suka ce, shi yasa Allah ya dunkule ya ce in yad'una min dunihi illa inasa. Ba abin da suke kira in suka kiran Allah sai gumaka masu sunan mata. Wa in yad'una illa shaytanan maridan. Kuma a ƙarshe dai shaytan kangararre suke kira, domin shi ya zuga su, shi yasa su suke wannan aiki. A wani kaulin suka ce a'a, Lata daga latta ya luttu ne. Latta ya luttu shine yana kwaɗantawa. Shi Lata ɗin suka ce wani mutumin kirki ne da aka yi a Makka tun lokacin jahiliya, yakan tara dukiya mai yawa.
Idan an zo aikin haji irin na jahiliya, sai ya rinka dafa abinci, yana kwaɗanta gari, yana ba alhazai irin abin da ake kira a yau da suna sabil, abincin kyauta da ake ci a Makka in an je aikin haji ko umra. Da haka yana yin wannan, mutanen Makka suna ganin sa a matsayin wali, salihin bawa, mutumin kirki. To shine da ya mutu sai suka je suka yi butun butuminsa, suka yi hotonsa, suka girmama kabarinsa, suka koma suna bauta masa. Wannan shine asalin bautar gumaka a tarihin wannan al'umma. Idan kuka tafi baya can da nisa a zamanin Annabi Nuhu, Abdullahi dan Abbas cikin hadisin Bukhari ya ce tsakanin Adamu da Nuhu karni 10 akai, shekara 1000 kenan, duk karni ɗaya shekara 100 ce. Yace to a wannan lokaci an yi waɗansu salihan bayi, jikokin Annabi Adamu ne. Su kuma su ne ya gusa da ya uka da Nasara, Shehu ya gusa, Shehu ya uka, Shehu Nasara. Yace su ma bayan shuɗewarsu sai shedan ya zo ya zuga ƴaƴansu, ku zo ku yi hotunansu a masallatanku. Yace tun ana zuwa masallatan ba hotunan ake kallo ba. To amma abin da aka rudar da kwakwalen mutane, in ana magana makamanci wannan sai ka ɗauka kamar gunki daban kuma bautar kaburbura daban. Sai a ce maka gunki ai na kafirai ne. Su a wajensu nasu ba kafirci ba ne, wanda shi kafirci ba kabila bace ba.
Gaskiya ne.
Shi kafirci ba gari ba ne ba, baka cewa ga wani gari dukkaninsa kafirai ne ko gari ne na kafirai. A'a, sai dai mafi yawan mazauna su zama kafirai, amma ba za ka rasa musulmi ɗaya bayan ɗaya biyu ba. Ba wata kabila da zaka ce duk wannan kabilar kafira ce, sai dai ta yi mafi yawan ta kafirai ne, amma ba za ka rasa musulmi ɗaya biyu ba. Da haka shi kafircin ba kabilanci ba ne, ba launin fata ba ne, ba ƴan garanci ba ne ba, shi kafircin aiki ne. Ko ba Quraishe yayi kafirci sunansa kafiri. Amma a yau abin da waɗannan shehunnai da suke batar da mutane ta hanyar sa su bautar gumaka suke yi, suna nuna musu ai mai la ilaha illallah baya kafirci. Ya za a yi kuce da mu kafirai? Ya za a yi kuce muna bautar gumaka bayan muna la ilaha illallah? Ubangiji ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Da yawan su ko sun ce sun yi imani da Allah, ƙarya suke, suna shirka. Wai wannan ayar da kafirai take ko da musulmai?
Da musulmai take.
Da musulmai take. Wa minan nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin.
Gaskiya ne.
Da musulmai take ko da kafirai? Allazina amanu. Mutum yana iya furta kalmar shahada amma yana shirka. Haka dole ne mu san wannan. Da gunkin da kafirai suka bautawa, da gunkin da mai tutiyar musulmi ya bautawa, duk sunansu ne gumaka.
Gumaka.
Da gunkin sakandamin itace, da gunkin dodo, da kabarin annabi ko salihi ko waliyin, duk da aka bauta musu koma bayan Allah, sunan an yi shirka, sunan an riƙe su gumaka.
Nan ma za su iya cewa ya ce wannan fa, ka san mutanen nan fa yadda ka san dabbobi haka suke.
Da haka shirka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen zamani za ta buya a cikin al'ummata, kamar yadda sahabbai sukan ce qumu nastaghisu bi rasulillah, ku zo mu je mu nemi taimakon gaggawa a wajen manzo Allah. Manzo Allah da ya je ce la innahu la yustaghasu bi inna ma yustaghasu billah. Ba a neman taimako da ni, da Allah ake neman taimako. Wata mawaƙiya a gaban annabi ta ce wa fina rasulullahi ya'lamu ma fil gadi.
Ya alamu.
Manzon Allah yana cikin mu, bikin mu yayi armashi, wanda ya san abin da zai faru gobe. Manzon Allah ce da'i haza, bar wannan magana kake sake faɗar ta.
Wa quli.
La ya'lamu ma fil gadi illa Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ba wanda ya san me yake fa me zai faru gobe sai Allah. Wai duk wannan faɗan da annabi yake da kafirai yake ko da musulmai? Amma a zo a ruɗe ka saboda kana lazumin la ilaha illallah da safe, la ilaha illallah da yamma, kai duk abin da kaga dama. Wallahi a'a, wannan ba shine addinin gaskiya ba.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah tana da ka'idoji, tana da dokoki.
Tana da ƙa'idoji.
Matukar ba kiyaye ka'idojinta da dokokinta ba, ya zama furucin baka kawai kake, to ta zama daidai da ta Fir'auna.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Hatta iza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'il wa ana min al-muslimin.
Wallahi haka ne. Ala amantu. Gaskiya ne. Wa ana.
Fir'auna yayi kalmar shahada, ya tabbatar shi musulmi ne, amma ta amfane shi?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ina.
Ashe ba furucin bakan kadai ake buƙata ba, akwai ka'idoji. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna, sai wanda ya san gaskiya ya kiyaye. Man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah, man qala la ilaha illallah mustayqinan biha qalbuhu.
Gaskiya ne.
Duk wannan hadisai ne manzo Allah yake faɗa sharuɗan la ilaha illallah. Wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya san ma'anarta, wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya tsare ta, wanda ya ce la ilaha illallah da gaske har cikin zuciyarsa, wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya kafirce wa duk wani abin bautar da ba Allah ba, to wannan shine la ilaha illallah gaskiya.
Wallahi haka ne. Gaskiya ne.
Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
Sun mastaqamu.
Qul amantu billahi thumma istaqimu.
Sun mastaqim. Allahu akbar.
Wanda ya ce na yi imani da Allah, inda faɗacce kadai sai a tsaya a nan, amma sai Allah ya ce thumma istaqamu, sannan suka tsayu. To mecece tsayuwa? Ashe faɗar kadai baya yiwuwa sai an yi wani aiki.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Duk inda zaka ji imani sai an ce wa amilus salihati, ashe imanin kadai baya isa.
Gaskiya ne.
To da ka furucin la ilaha illallah kadai baya mai da kai musulmi, baya mai da kai mumini, sai in ka san meye ma'anar, ka kiyaye, ka guji dukkanin abin da ke ruɗa ta ko yake rusa ta. Domin la ilaha illallah malamai suka ce kamar alwala ce, tana ɗauruwa kuma tana kwancewa.
Gaskiya ne.
Tana da abubuwan da sai sun cika ta ɗauru, tana kuma da abubuwan da sun samu kuma ta warware.
Wallahi haka ne. Man qalaha mu'taqidan ma'anaha wa kana 'amilan bi muqtadaha fil qawli wal fi'li wa mata mu'minan yub'as yawm al hashr najin amina, fa inna ma'anaha alladhi alayhi dallat yaqinan wa hadat ilayhi an laysa bil haqqi ilahun yu'bad إلا الإله الواحد المنفرد بالخلق والرزق وبالتدبير، جل عن الشريك والنظير، وبشروط سبعة قد قيدت وفي نصوص الوحي حقا وردت، فإنه لم ينتفي قائلها بالنطق إلا حيث يستكملها العلم واليقين والقبول والانقياد فدر ما أقول والصدق والإخلاص والمحبة، waffa'aka Allahu lima ahabba. A ci gaba malam, ci gaba da gashi.
Yanzu da kayi alwala, dukkan ruwan da kai, duk yadda ka kyautata alwalar, amma kana gamawa sai kai tusa, ba a cewa ai ruwa mai kyau fa yayi alwala da shi.
Gaskiya ne.
Tusa ta warware, kuma ko mun kankantar tusa.
Gaskiya ne.
Ba za ka je kai sallah ba.
Allah akbar.
Kana yin alwala sai digon fitsari ya fito daga jikinka dil, ko da ruwan da kai alwalar da shi ya kai cikin bokiti, digon fitsarin nan ya bata ta.
Allah akbar.
To dole ne mu kiyaye wannan. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama babu abin da bai mana bayani ba. Da haka Abdullahi dan Abbas yake cewa shi Lata a wani kaulin sun ce kana yaluttu sawiqa lil haji, ya kasance yana ciyar da dukiyarsa ne ga alhazai. Wannan ta sa mutane suka yi masa kyakkyawan zato, da ya mutu suka ɗauke shi a matsayin waliyi. Fa mata fa aka fu ala kabrihi, da ya mutu sai suka je suka tare a gindin kabarinsa, suka yi masa kwalliya, suke masa bukukuwa, suke masa kaza, suke masa kaza, irin dai abin da zaka ga yau ana yi kuma wai da sunan addini ko da sunan musulunci. Kuma an yi magana za a ce maka shi sufanci gyaran zuciya ne. Dan Allah a cikin kiɗa da rawa ina gyaran zuciya? Dan Allah a cikin tuma? Wallahi summa tallahi, wannan ita ce magana ta gaskiya babu kwana. Wallahi akwai kulab ɗin da sun fi da yawa daga cikin masallatai da ake kiɗa da rawa natsuwa a yau. Akwai kulab ɗin da zaka je ka tarar manya ne cikin natsuwa, duk da shaye-shaye suke. Amma ka zo masallaci mutane da sunan suna ibada, babu natsatsi a cikin su, babu babba babu yaro. Kowa tumuwa yake yi, kowa rini yake ya sama ya faɗo. Ina natsuwa a cikin wannan? Wannan shine addini? Ko hankali lafiyayye ba zai yadda wannan addini ba ne, ballantana qala Allahu qala Rasulullahi.
Gaskiya ni ma da na ga wani a can haka yana haka yayi haka yayi sama yayi ƙasa, nace kai anya ko wannan addinin musulunci ne? Gaskiya malam fa ya faɗi fa. Wallahi na ga wani sai ya haka yayi sama sai ya dawo ya haka, daman gashi dan gajere, wallahi haka ya ringa yi, sai ya sama ya dawo ya sama. Wallahi sai bata la ce anya ko Annabi Muhammad ya san da wannan addinin, anya ko ba sabon addini ba ne. Tsalle a ai da ka ce training kake sai mu zo mu yi tare. A ci gaba da gashi malam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi gaskiya, la tattabi'unna sunana man kana qablakum. Wallahi sai kun bi hanyar waɗanda suka gabace ku, hazuwan na'al bin na'al, kamar sawun kafar takalmi da dan uwansa. Yace kai ko da a ce ɗaya daga cikin mutanen da suka gabata Yahudu da Nasara, saboda tsabar bacewa mutum zai je ya shiga ramin damo, kuma in kuka biyo su sai kun shiga ramin dama. Ba wani abu da al'ummar da ta gabata ta yi na bata da taɓewa, manzo Allah ya ce face al'umma ta sai ta yi sai ta ƙara. Da haka za ku ga a tarihi wa'ancan mutane waɗanda suka bauta wa kaburbura, ko dai mutanen Annabi Nuhu wanda Allah madaukin sarki ya turo shi dan ya musu wa'azi, ya ce wala tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa. Zaka ga suna bautar gumakan amma da natsuwa. Ko mutanen Makka wanda suke bautar Lata da Uzza, zaka ga suna bautar amma da natsuwa. Amma mu a yau muna bautar gumakan amma babu natsuwa. Ma'ana ina nufin su suna bautar gumakan amma babu natsuwa.
Eh gaskiya ne ba. Allahu akbar.
Rana guda za a fita ana kiɗa, ana rawa, ana timbele, ana shaye-shaye, to sannan kuma a tafi kaburburan mutane a zalunce su, a ci amanar su, domin da yawan waɗansu wanda suke kwance a makabartar wannan ba aqidar su bace ba. Wannan ba abin da suka yarda da shi ba ne a tsawon rayuwarsu, amma ƴaƴansu ba su isa su yi magana ba saboda kada cibi ya zama ƙari. Inda amana za a yi, inda hukuma adalci za ta yi, Kaburburan masu kiɗa da rawa a ware musu makabartarsu, in sun mutu su rinka yi a can. Amma mutane sun binne iyayensu, ba su da aƙidar kiɗa da rawa, amma duk shekara sai an tayar musu da hankali. A je a tattaka kaburburan mutane, a yi sheɗana, a yi duk abin da aka ga dama, kuma da sunan addini. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi cikin littafin tafsirinsa na Sahih al-Bukhari, ya ce manzo Allah ya ce la'ana Allahu za'iratil quburi wal muttakhidina 'alaiha al-masajid was suraj. Allah ya tsine wa matan da suke zuwa makabarta ziyara, kuma waɗanda suke gina masallatai a makabarta da wanda suke kunna fitilu su daddora akan kaburbura.
To.
Inda a ce wannan abin daidai ne, manzo Allah ba zai tsine ba.
Gaskiya ne.
An ce za'irat masu ziyara mata, saboda me? Malamai suka ce saboda mata suna da larurorin da yasa manzon Allah ya hana su ziyarar kabari tun a farko. Duk da daga baya ya sassauta musu, amma ya hana su yawan yi, kamar yadda za mu ji a hadisi. Me ake gudu idan an je ziyarar makabarta? Kada ka koma bautawa na kabari.
Gaskiya ne.
To mace ta fi kowa saukin ta shiga bautar wani Allah.
Gaskiya ne.
Ko dai da tunanin tausayi, ko da tunanin jin kai, ko da raunin zuciya da Allah ya yi ta da shi. Idan ta je makabarta yanzu nan sai ta yi ta kuka. Idan ta je makabarta yanzu a madadin ta natsu sai ta firkice, sai kaga ta je ta kifa akan kabari. In ba a yi wasa ba, a madadin ta kira Allah sai ta koma kiran na kabari. Wannan ya fi yawa cikin mata sama da maza. Tare da a mazan ma ana samun masu yin wannan, amma dai ɗabi'a ce wacce ta fi fitowa fili, ta fi yawaita a cikin iyaye mata. To haka nan gina masallatai a makabarta, manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa masu yi. Haka nan kunna fitilu, fitilu nan da ake nufi irin wanda zaka ga kiristoci suna kunnawa candle candle ana dorawa akan kabari, shi ake nufi. Wanda zaka ga a yau akwai wanda suke da sunan musulunci suna yi wa kabari tile, kuma har su rinka kunna candle candle akan kabari. Malamai suka ce banda fitilar da ake sawa a makabarta dan ta zamo gadi ga makabartar, wannan ba ta shiga ƙarƙashin wannan, domin ba ita ce wacce aka yi a zamanin annabi ba. To sannan ko ita din ma malamai suka ce in babu uzuri da dalilin da zai sa a yi, to rashin yin shine abin da yafi.
Sadda lizari'a.
Wannan hadisi yana cikin Sahih al-Bukhari. A wani hadisin da ashabu sunan suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la'ana Abu Huraira ya ce la'ana Allah, la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zawaratil qubur. Manzon Allah ya tsine wa masu yawan kai ziyara makabarta mata. Imam Ahmad ya fitar da wani hadisi, kuma Sheikh Al-Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Malamai suka ce kalmar zawarat ala wazani fa'alat siga ce ta mubalaga, ma'ana masu yawan kai ziyara, ko dai sati sati, ko wata wata, ko shekara shekara. In dai abin zai rinka yawan maimaituwa to ya zamo idi. Wanda kuma manzo Allah wani hadisi ya ce Allahumma la taj'al qabri ida, Allah kar ka sanya kabari na ya zama idi wajen da mutane za su rinka kai masa ziyara ko da yaushe, ko da yaushe, ko da yaushe. Irin yadda dai aka sani, wannan ita ce ɗabi'ar abu in an ce da shi idi, ya rinka maimaituwa ko shekara shekara, ko sati sati, ko wata wata, ko sati biyu, ko wata uku uku, ko wata shida shida, ko makamancin haka. Malamai suka ce kalmar zawarat ana nufin kasiratu ziyara, masu yawan kai ziyara, kuma mata, saboda mata dalilin da yasa muka faɗi wannan abin da malamai suka ambata, suna da raunin zuciya, suna da raki, suna da rashin jurewa musiba in ta same su. Wannan ɗabi'ar an fi samun ta tattare da su sama da maza. Shi yasa wata rana a hadisin Abu Huraira, annabi ya zo wucewa ta makabarta, sai ya ga wata mata ta kifa akan wani kabari tana ta kuka. Sai ce da ita, baiwa Allah, ki haƙuri ki tashi. Allah ya riga ya kaddara kaddararsa, kuma kaddara ta riga ta gudana. Ba ki da abin da kika isa ki canja na kaddara. Kukan ki ba zai sa wannan nau cikin kabarin ya dawo ba. Ko daga kai bata ta kalli annabi ba saboda gigi cewa ta ce ilaika anni fa innaka lam tusabbi musibati, ja jiki ka bani waje, dan kai irin musibar da ta same ni bata same ka ba ne. Sai da ta faɗi wannan maganar, manzo Allah bai tanka mata ba, bai ce kin san da wa kike magana ba kuwa, a'a, sai ya wuce ya tafiyarsa.
Allah.
Daga baya sai ta ɗago kai, sai mutane suka ce da ita kin san da wa kike magana kuwa ɗazu? Ta ce waye? Suka ce ai annabi ne. Sai ta taho a firgice, ta taho gidan manzo Allah, ta zo tuba. Ya ma'aikin Allah, na tuba, wallahi kuskure ne. Sai manzo Allah ya ce a innamas sabru inda sadamatil ula. Yanzu ba tuba kika yi ba, uwar bari kika gani. Ai ita tuba shi ta ce wacce kai lokacin da baka gane cewa ba za ka iya dawo da abin ba.
Allahu akbar.
Shine yan tauri suka ce kowa ya tuba dan wuya ba lada. Da aka tuba ta yi dan wuya ta ga uwar bari. To kaga wannan ɗabi'a ce ta mata tun matan farko fa zamanin sahabbai. Shi yasa tun daga wancan lokacin aka kulle ƙofar dan a zauna lafiya. Yau kana tsammanin akwai wata shehiya da ta kai waccan, akwai wata sidiya da ta kai waccan, akwai wata sayyada da ta kai waccan.
Sayyada. Yawa malam.
Amma haka yara za a ɗebe su da kwalliya da kayan tsaraici da kaza, suna faɗuwa jikin juna, suna gwatso, suna tumuwa, kuma su tafi kabari.
Ya Ubangiji, waɗanda suke wannan abu in suna da rabon shari'a, Allah ka shiryar da su.
Allah shi Kaji malamin sunna.
Idan ba su da rabon shari'a, ya Ubangiji, yadda suka yi wa kabarin waɗanda suka gabace su, kasa sun mutu ai wa kaburburan su.
Allahu akbar. Malamin sunna
Jaza'an wifaqa, aljaza'u min jinsil amal. Ai musu irin yadda suka yi. Da kun san irin abin da kuke na cutar da na makabartan nan, wallahi da ba za ku yi ba. Amma idan kuna da rabon shari'a, kamar yadda muka yi addu'a, Allah ya sa ku gane ku tuba tun lokaci bai kure muku ba. Amma matuƙar ba ku da rabon shari'a, to Allah ka saka wa irin abin da kuke wa na kabari a yau, kuma in kun mutu Allah ya sa a yi muku.
Amin, amin. Allahu akbar.
Yayan uwa, ziyarar kabari iri uku ce. Ziyara ta farko shine dan mutum ya je ya yi wa mutanen da suke kabarin addu'a, dan kuma shi ya ɗau izina. Domin babu inda zai maka wa'azi a duniya sama da makabarta in kana da hankali. Duk wani abu da ka sani na nau'in mutane akwai a makabarta. Akwai shugabannin ƙasa a kwance, akwai manya-manyan malamai a kwance, akwai gaggagaggan sarakuna a kwance, akwai hamshakan attajirai a kwance, akwai talakawan da ba su bar komai ba kuma a kwance.
Akwai, wallahi akwai.
Akwai malamai, akwai jahilai. Da haka in dai mutum yana da hankali ya shiga makabarta, to ya kamata ya zubar da hawaye, ya kamata ya raina kansa, ya kamata ya san dan adam ba komai ba ne.
Gaskiya ne.
Idan kai mai mulki ne, akwai wasu suna nan kuma sun fika mulki.
Gaskiya ne.
Idan kai mai kuɗi ne, akwai wasu sun kwanta dama kuma sun fika kuɗi. Lokacin da suke tutiyar kuɗi ma kai baka san inda kake ba.
Gaskiya.
Idan kai mai mulki ne, yau ina Fir'auna, ina Hamana, ina Namruz, ina Karuna, duk sun tafi kuma suna nan a makabarta. To amma abun mamaki, wannan darasin da dan shi ake zuwa makabarta yau babu shi a da yawa daga cikin mu. Shi yasa manzo Allah ya ce da na hana ku zuwa makabarta ne saboda abubuwan da kuke yi na kuskure, amma yanzu tunda kun dawo kun gyara kun shiga taitayin ku, to yanzu ku rinka ziyartar makabarta, domin zuwa makabarta yana tuna muku lahira. Kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Da na hana ku ziyarar makabarta saboda ba ku san ladubban da ka'idojin ba, amma yanzu ku ziyarta domin kabarta tana tunawa dukkan mai hankali lahira. To wannan ita ce ziyara ta sunna wanda tana da ka'idojinta da dokokinta. In za a shiga makabartar akwai abin da ake karantawa, in an je za a yi addu'a akwai abin da ake yi, tsayuwar akwai yadda ake yi. Wannan shine ziyarar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbai, shi kuma da kansa yake yi. Nana Aisha tace wata rana cikin dare na nemi Annabi na rasa.
Allahu akbar.
Sai kishi ya motsa min, sai na ɗauka ya fita daga ɗaki na ne ya tafi ɗakin wata daga cikin kishiyoyina. Tace sai na tashi, sai na bi sawun kafarsa sadab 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 sadab, sai na ga waje ya fita. Tunda lokaci ne wanda yake babu siminti, kuma su ƙasarsu sahara ce, idan mutum ya tafiya a cikinta cikin sauƙi za a gano inda ya tafi. Aisha ta ce da na bi shi na bi shi sai na ga ashe makabartar Baki a ya tafi.
Allah.
Ta ce na je na tsaya a makabartar, na gama masa kallo, na ga ya ɗaga hannu tsakar dare yana ta addu'a, har mayafinsa yana faɗuwa yana mayarwa. Sannan daga baya ya gyara mayafinsa ya juyo zai taho. Aisha ta ce sai na taho a guje, bai san na je ba, na dawo na sake kwanciya ta. Yace sai da gari ya waye na ce masa jiya na neme ka ban ganka ba. Sai ce eh, mala'ika Jibrilu Allah ya turo ya ce min maza in tashi in je in musu addu'o'i in yi ban kwana da suna kusan bar duniya.
Allahu akbar. Sallallahu.
A wani hadisin manzo Allah ya ce waɗannan kaburburan da kuke gani cike suke da duhu, addu'a ta Allah yake haska su da ita.
Allahu akbar.
Ashe kenan kai zuwa kake dan kai musu addu'a, ba zuwa kake dan ka roke su wani abu su yi maka ba. Ba su iya maka komai ba. Ubangiji ya ce in tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum.
Wa yawmal qiyamati kuma.
In ma kun kiraye su ba za su ji ba, in ma sun ji ba za su yi amsawa ba. Wa ma anta bimusmi'in
man fil qubur. Haka yake malam.
Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idza wallaw mudbirin.
Haka yake malam.
Baka iya jiyar da mamaci, ma'ana kai masa magana ya ji ya amsa, ba zai yi haka ba.
Allah.
Inna ma yastajibu allazina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allah. Waɗanda suke ji su suke amsa, amma mace jira kawai ranar da Allah zai tashe su.
Gwani na Alqur'ani. Dodon yan bid'a gwani.
Tasu ta ƙare. Wannan shine manufar kai ziyara makabarta.
Gwani na Alqur'ani, dodon yan bid'a gwani.
Musu Allah subhanahu wataala ne haskaka kaburburan ne musu rahama.
Suna can suna zage-zage Shi kuma yana karanta ayoyin Allah.
Ziyara ta biyu ita ce ziyara ta biɗa kishiyar sunna.
To.
Azumi barada wanda ya rubuta littafin Jawahirul Ma'ani, wai an bashi lazumi ne sai ya je kabarin Annabi ya ja. To ina aya ina hadisi da tace a je kabarin Annabi ai lazumi? Babu ita. To har yau a kaburburan makabartunmu za ku ga wani zai tafi da dogon carbinsa da suna kusan bar duniya.
A tsaya. Tsaya.
Jawahirul Ma'ani.
A wani hadisin manzo Allah ya ce waɗannan kaburburan da kuke gani cike suke da duhu, addu'a ta Allah yake haska su da ita.
Aliyu Barada.
Ashe kenan kai zuwa kake dan kai musu addu'a, ba zuwa kake dan ka roƙe su wani abu su yi maka ba.
Aliyu Barada ko Ali Barada. Jawahirul Ma'ani sai an yi nan.
Ba su iya maka komai ba.
Ku ji masu Jawahirul Ma'ani.
Ubangiji ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum.
Ali Barada masu Jawahirul Ma'ani ku ji.
In ma kun kiraye su ba za su ji ba, in ma sun ji ba za su yi amsawa ba. Wa ma anta bimusmi'in man fil qubur innaka la summa du'a idza wallaw allazina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allah. Waɗanda suke ji su suke amsawa, amma matattu ku jira kawai ranar da Allah zai tashe su, tasu ta ƙare. To wannan shine manufar kai ziyara makabarta, kai ka ɗau wa'azi sannan kuma ka roƙa musu Allah subhanahu wata'ala ne haskaka kaburburan su ne musu rahama.
Ali Barada.
Ziyara ta biyu ita ce ziyara ta bid'a kishiyar sunna. Lazumi Barada wanda ya rubuta littafin Jawahirul Ma'ani, wai an bashi lazumi ne sai ya je kabarin Annabi ya ja. To ina aya ina hadisi da tace a je kabarin Annabi ai lazumi? Babu ita.
Babu.
To har yau a kaburburan makabartunmu za ku ga wani zai tafi da dogon carbinsa ya je makabarta kawai ya ta lazumi.
Bid'a.
Wannan lazumi ne na bid'a, ba inda Allah da ma'aiki suka ce ka je makabarta kai wani lazumi ko gaban kabarin Annabi ne, babu wannan. Molanka ne, ƙarya ce. Na biyu shine ka je makabarta don kai karatun Qur'ani. Babu inda aka ce ka je makabarta kai karatun Qur'ani.
Babu.
Babu inda Allah ya ce wannan, babu inda manzo Allah ya wannan. Ziyara ta uku wacce ita tsantsagwaron shirka ce, ita ce dan a je kabarin a roki na kabarin, a nemo taimako a wajen na kabarin, a nemo nasara a wajen na kabarin, irin abin da yau muke gani a social media.
To.
A je a ce shehu fetur yayi tsada, shehu kaza kaza yayi kaza, shehu ba kasuwa, shehu kaza. Wanda wasu shehunan da ake gaya musu matsalolin rayuwa na rashin kasuwa har suka mutu ba su da ko tebur a ɗaya daga cikin kasuwanni. Ko tebur bai da shi. Mutumin da ko tebur bai da shi a kasuwa sai baka sa a kasuwanci. Ai ya kamata mutumin da ya fi kowa arziki a garinku na kasuwanci shi zai baka sa'ar kasuwanci. Sa'ar kasuwanci ya gaya maka dabarun da ake yi.
To.
Kuma abin takaici, za a tura ka a ce je ka kabarin shehuwa ne ka nemo sa'ar kasuwa, kuma in ka je ka zuba kuɗi, akwai sa'ar kasuwar da tafi kuɗi? An raba ka da jarinka kawai an tura ka gararan ba da sakarci. Babu hankali, babu tunani, babu aya, babu hadisi. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta.
Amin malam, amin malam, amin malam,
Ya Ubangiji, muna neman tsarin ka daga mu yi maka shirka alhalin muna sani. Ya Ubangiji, ka gafarta mana abin da ba mu sani ba.
amin, amin. Allah ya mana haka, amin, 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 amin,
Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka ɗaukaki musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Ubangiji, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya.
amin,
Shugabanninmu, ya Ubangiji, kai musu jan gora.
amin,
Allah ka haɗa su akan abin da kake so ka yadda da su, da ka yadda da shi.
amin,
Allah ka sanya musu tausayin talakawa a zukatansu.
amin,
Mu kuma Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya cikin abin da ba sabo a gare ka ba.
amin, amin.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce alhaakumut Takathur, lallai rudu da wargi ya ruɗe ku, hatta zurtumul maqabir, har kuka je ziyarar makabarta ba ku daina wasa da wargi ba. Kalla sawfa ta'lamuna, da sannu za ku sani. Thumma kalla sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani. Yayin uwa masu albarka, ziyarar makabarta ibada ce idan an yi ta kamar yadda shari'a ta ce, amma matuƙar akwai wargi da wasa a cikinta, to wannan Allah da ma'aiki sun barranta daga gare ta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salati.
Wallahi dukkanin wanda yake ahli sunna ya ji daɗin kutuban nan wallahi. Mushriki kuma wallahi ya ji haushi. Dukkanin mai bin sunnar Annabi Muhammad wallahi ya ji daɗin wannan kutubar. Ɗan bid'a kuma wallahi ya ji haushi. Malam kenan. Wato gaskiya jama'a, gaskiya Malam Lawan Allah ya haɗa masa wa'insu abubuwa wallahi. Allah ya haɗa masa wa'insu abubuwa bawan Allah nan. Kaga harshe, kaga zalaƙa, zalaƙa. Kaga cusa saƙo, aika saƙo, sirnano saƙo. To Allah ya bashi na. Wallahi Allah ya bashi na. Allah ya bashi na. To Allah ka azurta shi da ikhlasi. Mu ma da muke biyo bayan su Allah subhanahu wataala ya azurta mu da ikhlasi. Dukkanin abin da za mu, Allah ya ba mu ikon tsarkake shi ya zama to mu dan zatin Allah.
Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka ahli sunna a duk inda suke da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ban sani ba dai wannan khutuba ta Malam Lawan kenan ta yau, tsantsatsagwaran tauhidi ce. Ahli sunna ya ji daɗi, muwahhidi ya ji daɗi, ɗan bida'a ya ji haushi, mushriki ya ji haushi, amma mu dai kan mun ji daɗi wallahi. Allah na gani. Kai, na rantse da Allah, wallahi babu wani karatu da yake mafi daɗi mafi zaƙi wallahi irin karatun tauhidi. Haka kuma duk wani ahli sunna yake ji a ransa lokacin da ake wannan karatu wallahi. Dan bid'a ne yake a rikici, amma duk ahli sunna in ana karatun tauhidi daɗi yake ji wallahi. Amma duk ɗan bid'a in ana karatun tauhidi haushi yake ji. Amma in dai kai ahli sunna ne kaji ana tsarkake Allah, wallahi daɗi kake ji. Kuma haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ke jin daɗi in yaga an bawa Allah haƙƙinsa shi kadai, ba a haɗa shi da kowa ba. Haka Annabi Muhammadu ke jin daɗi. Haka kuma duk mabiyin Annabi Muhammadu in yaga ana tsarkake Allah, ana bawa Allah haƙƙinsa shi kadai, to shi ma haka yake jin daɗi. Amma ɗan bid'a lokacin da ake haɗa Allah da wani, to shi lokacin jin daɗinsa kenan. Lokacin da ake raba Allah da kowa a bar Allah shi kaɗai, to a wannan lokacin ɗan bid'a ke jin haushi. Wannan haka yake. Mu dai kam muna jin daɗi idan ana tauhidi. Muna jin daɗi wallahi. Ga masu zagi na a comment din na yafe muku, ni so nake kawai ni ku gane. Wallahi so nake kawai ni ku gane. Allah ya shirye ku, Allah ya gafarta muku. Ɗora ku akai akai bayin kanku ba ne. Wayancan ne wallahi ɗora ku suka yi akai, cutar ku suka yi, ha'inta ku suka yi, damfarar ku suka yi. Allah ya yafe muku. Ina ganin ba sai na sa number waya ba, daman tauhidi kawai na ji daɗi, na ce ba ni kaɗai zan ji daɗin ba, kuma ku ji daɗi, shi yasa na sa wannan hutubar kawai abin da na zo yi kenan. Amma ban sani ba, ba lallai sai na sa number waya ba. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.